Me kike leƙe a ban ɗaki a taƙaice?
Lakin ga wai dama matsuwa dai ban ɗaki zai shiga, sai kuma na samu Baraka ta shiga.
Ke dai kawai ki ce ba za ki faɗi abin da ya kaki cikin gurin nan ba. Leƙawa fa na ga kina yi. Kuma ai ba haka ake shiga ban ɗaki ba ruwa ba buta ko bokati ba. Ko an yi famfo ne a cikin ban ɗakin ban sani ba.
Ke dai Zainabu kin fiye son kure mutum. To dama na tsaya ne don na taimaka wa Baraka. Kin ga tsohon ciki ne gare ta. Kada jita tana ihu ko wani abu a ban ɗakin shi na zo nake jiran ta ana. Na ga yau tsayuwa da zama ya gagare ta kwata-kwata a gidan nan. Shi na zo in tsaya a nan ko zan ji ta a cikin ban ɗakin tana neman wani buƙata. Kin ga idan na ji motsi ko ihu a ciki sai na kai mata ɗauki.
Wai dan Allah Laure, me yasa ke son ki shiga abin da babu ruwanki ne? Matan nan fa ba kurma bace, tana da baki. In kuma wani abu yana damunta ai za ta mana magana. Amma haka kurum sai ki zo ki tsaya kina leƙanta a ban ɗaki.
Kin ga dakata. Wai ke me yasa kika fiye son shishigi a cikin gidan nan ne? In ban da zaman lafiya da ma zaman gidan haya daga ke har Baraka akwai da ya kamata in shiga tsakanin shiga lamarin sa cikin gidan nan ne?
Cikin ni da kewa ce munafuka ko yar sa ido? Me na zo na tarar da ke kina yi? Munafurci fa. Ai wallahi kin ji kunya tunda baki da sana'ar da ta wuce gulma da sa ido.
Kin ga malama, me ya zafi da ɗaga murya? Kin ga je ki zubar da sharan ki, ni ban ɗakin ma na fasa shiga. Kin ga sai an jima ko? Wani abu sai zaman gidan haya wallahi.
Amin wa alaikas salam.
A'a, ashe kai ne?
Ni ne Laure, ya aiki?
Lafiya kalau, na ji sallaman sama sama amma ban san kai ba ne. Ai yau in gaya maka tun safe Baraka bata fito daga ɗaki ba.
Tana ɗaki?
Eh. Kawon shigar maka.
A bashi bashi.
Laure, kin san abin da kike yi kuwa?
To, sarkin shishigi, mene kuma yau?
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta yaya da hankalinki kuma da aurenki amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata? Wannan ai rashin kamun kai ne.
A'a. To me abun rashin kamun kai a cikin abun da ne? Ai in dun ba miji na bai na ƙoƙarin karɓan abun da ke hannun shi, to ai ke ma ba mijinki ba ne. Balantana ki jawo shi na. To kawai ma daga cewa kawo ledan hannunsa da shigar masa ciki sai kuma ya zama laifi?
To ina ruwanki da ledar hannunsa? Sai ki bari matarsa ta fito ta karɓa ai. Amma baki ba, wacce zaman gidan haya ne kawai ya haɗa ke da shi.
Gaskiya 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 Zainabu, na fara gajiya da irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan. Kin sa min ido yayi yawa sai ka ce miji ɗaya muka haɗa da ke? Komai dai sai kin yi magana, komai na sa hannu a kai sai kin sa ido. Me ruwanki?
Haba Laure, gyara kayanka ai bai taɓa zama sauƙe mu raba ba. Abin da kike yi ne san baya dacewa, shi yasa nake faɗa miki gaskiya a matsayina na maƙociyarki.
Ka sa hannu mu ci mana.
A kawai ki ci, ke na saya shi.
Wai me yasa kake damuwa ne akan lamarin Laure? Kai kanka ka san halin Laure. Rigimanta bai tsallake kan kowa ba. Gulma da sauran abubuwan nan kai kanka ka san halinta. Me yasa kake damuwa a kanta?
Haba, ai abin da ta yi ne ya ɓata min rai. Yadda ta to kin ga yadda ta to ta tarye ni, za ta amshi leda da ke hannuna? To yanzu inda a ce mijinta ya kawo kai, me kike tunanin zai faru?
Gaskiya Zainabu, ina tausayin ranar da yaya za ta je gidan kanwarta. Domin wallahi tallahi duk ranar da na waiwaye ki abun ba za ta miki daɗi ba.
Laure, Laure, ina kuma zaki shiga bayan mijinta yana ciki?
Ai Laure ta iya tsegumi. Shi yasa ni bana biye mata saboda bana so a yi rigima. Jiya fa ina bayi, kawai sai ta zo tana leƙe na. Da Zainab ta fito wai shine take ce ma Zainab wai ai tana leƙe ni ta ga ko zan yi nishi ko zan yi wani abu na naƙuda. Ta taimake ni har rigima suka yi da Zainab ai jiya. Ina zaune ina kallon su saboda bana son ni rigima.
Ki bani da ita. Zan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baraka. Wai ko kina da ɗan guntun tsumma in ɗaure tsintsiya? Kin ga ina shara sai wanda na ɗaure da shi kuma ya tsinke.
Yana bakin murhu.
A'a. Nama ake ci haka Baraka?
Nama yanke shi, bismillah.
Ah, abin arziki? Har da mu? A bari mu ci rabon mai juna biyu.
A'a, kin ga me ya kawo ki ɗauka duka, Baraka? Haba ta ɗauka duka ba. Kawai ki ɗan ɗiba mata ko ƙwaya biyu ne ki bata.
Ah, to, na gode. Ah. Maltinan fa, akwai kofi nan kusa ne, ki ɗan zuba min kaɗan da ɗan mai da wannan mugun yamu?
Ban buɗe ba.
La, akwai kofi a tsakar gida. Bari na ɗauko ki zuba ni.
Ki Rabu da ita, ko ta dawo kada ki bata. Renin wayan nata ya cika yawa.
Waye ba muka kyautar nama?
Ka ji ka da wata magana. Wa zai kawo mana kyautar nama? Nama kawai ya kai ke zuwa da kafansa? Mijin Baraka ne ya kawo mana.
To abin da nake so da ke, rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun koyan ka biyu ne na da mugun yau.
Ai ko gara miyo din ma naka ya bushe don ba namu ba ne. Bayan da za in ɗauko ka maka in ta gane kuma ba sai ta dinga zargi na.
To me abun zargi? Ai muna da hakki a ciki, hakkin makotaka. Ai zalunci ne ma a ce muna makota suna soya muna jin kamshin kuma mu ba mu ba.
Yanda mijinta yake ɗaukan albashi ƙarshen wata haka kai ba kake ɗauka. Me yasa baka siyowa kai ma kana kawowa sai dai mu gani an shiga da shi ɗakin wasu?
Aba Laure, menene albashin nawa? Nawa ne albashin? Gaba ɗaya fa je kanan siyo wannan, ɗauki wannan, ajiye a can. Clerical officer ne fa ni, masinja ne. To nawa ne albashin ne a ciki da har zan siyo nama? Kin ga da Allah je ki ɗebo min ni in zo dan mai da mugun miyau. Kai kin manta ne, masinja ne fa.
Ni gaskiya ba zan iya ba. Ka ƙyale maganan kawo maka nama gaskiya kar ta gane.
Haba, haba, ashe ba banza ba. Ba banza kullum na san zuciya tana tare min ƙaro aure. Ashe ba banza ba. Haba.
Ƙarin aure. Wani yaushe zaka daina maganan aure ne a gidan nan?
To ya zan yi daina? Ya zan yi daina? Haka kawai ne da kin bata mai wallahi sai zuciya tana ƙaro aure wannan kamata kishiya, in ba haka ba zan so ka ba. Ba kya so na.
Yanzu kaga ka bari maganan ƙarin auren nan ka ajiye a gefe, ban so maganan kishiya kishiya kishiyan nan ban so.
Ha?
Bari ka ga abin da zan.
Hafsa! Hafsa! Yaki.